Jawahir, jawahir ne wanda ya fi jahir arziki ko kwa hali, wanne zai fi riba? Da arziki da akasinsa ga mai idan gani, mai hankali yake fahimta, suna da sansani. Akwai da babu ko wadata basa da magani. Ila fushi ya ƙage gaibu ba za ta canji ba. Duniyar ki ce jawahir, ki daina tantama. Lokacin ki ne jawahir, ki dinga takama. Zuciya idan ta kamu ta san gurin zama, sosai ya mamaye cikinta ba za ya gogo ba.
Na shiga damuwa sosai da ganin halin da kika shiga. Ban san wane hukunci ne zai biyo bayan fushinki ba, Ami. Don Allah ki gaya min me na janyo.
Kin ga dakata Jawahir, ba zan wani saurari wani batu daga gare ki ba. Ki fita ki bani guri. Ba na son jin wani abu daga gare ki tunda ke kin zama mai kunnen ƙashi. Tunda ba za a gaya miki yadda ba, kawai shikenan je ki, ba ni da lokacin ki.
Ta yaya zan kasance cikin farin ciki matuƙar kina cikin damuwa, Ami? Ta yaya zan kasance ɗiyar albarka matuƙar kina cikin kuka da ɓacin rai? Don girman Allah ki yafe min, Ami.
Kafin mahaifinki ya yi tafiya zuwa Maiduguri, mun yi magana aurenki da shi, magana irin wacce ba mu taɓa yin irinta ba.
Hajiya. To na saka rana auren Jawahir.
Yaushe saurayin ya zo suka tattauna da yarinyar? Yaushe aka kawo kayayyakin da ake kawowa na sa rana? Ni ban sani ba.
To wannan shine shika-shikan aure?
Ba su ba ne, amma Alhaji za su iya kasancewa shika-shikan neman aure.
Ina so ki buɗe kunnuwanki. Ba neman shawararki nake yi ba ko neman ba'asi. Zan yi tafiya zuwa Maiduguri, Hajiya. Ki zauna da ke da ‘yarki Jawahir. Ku yi shawara ta fitar da mijin aure kafin in dawo. Idan har na dawo ba ta fitar da wanda take so ba, to zan aurar da ita ga wanda na ga dama a cikin wata 6.
Haka ne Alhaji, kana da ikon yin duk abin da ka ga dama, tunda ‘yarka ce, amma fa wani hanzari ba gudu ba. Yarinyar nan ba ta kula kowa, amma fa idan aka ce za a yi mata tsiye irin wannan, ba fa zai haifar da ɗa mai ido ba.
To wannan kuma tunaninki ne, idan kuna ganin kamar ba zai yiwu ba, ku jirayi lokacin da na ɗeba ya zo ku gani. A rangamar da za mu yi ni da ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ta yaya zan iya fidda wanda nake so a cikin abin da bai fi sati 2 ba, Ami? Na shiga uku. Ami, ba na kula kowa. Hasali ma ƙawayena guda biyu nake da su.
Assalamu alaikum. Wallahi ina wajen Aminu nan sai yanzu na shigo na ga kin kikkira ni. Matsala kuma? Me ya faru? To shikenan, Allah ya kawo ki. Aha. To, matsala kuma? To, Allah ka mana maganin ta.
Me kake ɓoyewa, Bashir?
Ba komai.
Yaya kana ɓurutu za ka zuba abinci kana ji na ka kama tsuma kana faman ɓoye hannu?
Ba komai, Ami.
Za ka nuna min abin da kake ɓoya ko sai ranka ya ɓaci?
Ami, ba komai.
Ba za ka nuna min ba? Amma ka ce min ba komai. Wannan wayar ta waye?
Ta abokina ce.
Ka je ka karɓo kawai don ka yi kiɗa ka yi raye-raye. Abinci fa za ka zuba amma kana ta faman tsalle-tsalle. Kullum ana faman baka kana ƙin karɓa. Karatu ake so ka yi amma kai burinka kai tsalle-tsalle kai rawa. Na kuma ji. Ka zuba abincin, ka ji na gaya ma, ka zo ka same ni.
Ayyo, Hajiya Aminu.
Wa har lokacin sallah yayi ne kika fito?
A'a, ni yunwa dai kawai nake ji. A'a, Ami, wannan wayar ki ce?
Yanzu na karɓo ta a hannun Bashi.
To ko ita ce wacce yaya Mudansir ya bashi?
Mudansir ne ya bashi?
Jiyan nan da suka zo da Nusaiba? To ai shine ya bashi ita.
Bashir. Bashir. Yaushe ka fara min ƙarya? Yanzu hakan da kai ya dace kenan? A matsayina na mahaifiyarka ka ɓoye min an baka abin shine ka ce min wayar abokinka ce, ashe Mudansir ne ya baka?
Ni ba tambayarsa ne ba, in kuma ƙarya ne a kira Anti Nusaiba a tambaye ta.
Ƙarya ne. To idan dai har ba tambayarsa kai ba, ya aka yi ya san baka da waya? Maƙaryaci kawai.
Wato Bashir, na lura da duk abubuwan da ake gaya ma ta bayan kunnenka suke wucewa ko? Wai ma tukuna kai baka san cutar da kanka kake ba akan irin wannan abubuwan da kake yi? Ma wai tukuna idan baka tsaya kayi karatu yanzu ba sai yaushe?
Ammi, wallahi rashin fahimta ne shi yasa kuke gani kamar bana mai da hankali. Amma wallahi ina yin iya ƙoƙari na.
Idan kana ƙoƙarin me za ka yi da waya a lokacin da kake tsakiyar jarabawa? Wai baka san ma wannan ɗin zai iya daƙile ka ba? To na ji, ina so ka sani wannan wayar ka mayar masa da abarsa. Ba na son irin wannan karɓe-karɓen matuƙar kana son mu zauna lafiya da kai. Yawwa, ba a mai da hannun kyauta baya, amma da wani abin ya baka zan fi farin ciki akan a ce ya baka waya. Ai kana da wayar ne na hana ka riƙe wayar ko? To ni ba a faranta min ba wajen baka waya. Ba na so. Sannan ka mai da hankalinka akan karatunka. Idan na ƙara samun ka da wani abu makamancin wannan sai na ɓata maka. Za ka ga mummunan ɓacin rai a tattare da ni. Ka ji na gaya ma.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Aisha. Maraba.
Ina yini?
Lafiya lau.
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya umman taku?
Wallahi lafiya ta ƙalau.
Masha Allah.
Tashi mu shiga ciki ko?
Amma dai ai kiya bari in gama gaisawa da uwata ko?
Ai shi kenan ba komai, ku shiga. Ai mun gaisa hakan ma yayi.
Sai kuma ba magana ko? Za ka zo ka same ni.
Ka kula da abin da ake gaya maka.
Wai me yake faruwa? Ni fa tun da na ji kin kirawo matsala, gaba ɗaya hankali na ya tashi don na san banza ba ta kai zomo kasuwa.
To ai ke kin ji matsalar ki. Wallahi ƙarya ne da ke. To kuma na san in dai ban taso na zo na faɗa miki ba, to wallahi idan ta kwaɓe min asiri na yi suna akwai matsala, kashi na ma sai ya fi ni kyan gani. Shi yasa kika ga na taso na taho.
Me ya faru? Ke ko wace irin ƙarya kika yi da ni?
Wallahi lokaci ɗaya irin matsalar ki ta taso min a gida.
Kawai fa ina zaune na ga Abba ya rikice wai sai na fito da mijin aure. To na ma rasa niyya zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake faruwa ne?
Ke dai bari. To amma ni dai gaskiya na samu Umma na faɗa mata ni gaskiya karatu nake so in yi. Ta ce ba za ta yarda ba saboda ke ma a gidanku aure za a yi miki. Sai na ce mata ke ma an ce za a baki ki ci gaba da karatu. Shi yasa kika ji fa na gaya miki haka.
Tabɗijan. Bayan kin san halin da na shiga, ki rasa ƙaryar kuma da zaki min sai irin wannan? Ke ma kin san ramin ƙarya ƙurarre ne.
Kaina ya kulle. Na rasa yadda zan yi, Jawahir. Kwata-kwata ni ban ma san ta ina zan ɓullo wannan al'amarin ba.
Shine kuma saboda kina so ki fitar da kanki ne kuma zaki min ƙarya? Ba kya tunanin Umma ko Abba za su tambaye ni?
Shi yasa kika ga na yi saurin neman ki kafin a kira ki a tambaye ki saboda ki san kalar amsar da za ki bayar.
To, in ce musu me?
Ki ce mana ba aure zaki ba, karatu zaki. Ki ce already kin riga kin samu admission a wata makaranta.
Wallahi ban miki alƙawari ba. Mutuƙar ni ma Abba ya aurar da ni, wallahi sai na yi miki fancale.
Ba na son iskanci, ya zan zo miki da damuwata kuma ki kama min dariya?
Au. Iskanci ma nake miki ba za ki lallaɓa ni ba?
To Allah ya baki haƙuri, ai ke ɗin ce da ban haushi wallahi. Zan faɗa miki ƙawata.
To shi kenan Alhaji. Allah ya kawo shi lafiya. A ba komai insha Allah. To kai kuma sai yaushe za ka dawo? Yana ciki ya shiga ɗaki ɗazun nan ne masa faɗa. Yana ta fama da wannan tsalle-tsallen nashi. Yana ɗaki. Jawahir? Ita ma suna ciki da ƙawarta Aisha. To masha Allah. To shi kenan, Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare hanya.
Ina za ki je ke kuma na ga kin miƙe?
To gida zan tafi mana tunda na yi abin da ya kawo ni, me zan zauna in yi? Na faɗa miki ina da uzuri.
Matsoraciya.
Na ji, ai dai tsoro halak ne.
Da Allah ki bari yamma man ta yi sai mu tafi.
Ki tashi mu je kawai ki raka ni in tafi.
To mu je.
To tashi mana. Ke, na manta, ni ka ina Nusaiba?
Ca. Nusaiba tsohon zance ai tun da ɗan uwanta ya nuna yana so na, ni kuma na ƙi shi kenan.
To Allah ya rufa asiri, kin ga zan manta wayata.
Ko ki mu je?
Da arziki da akasinsa ga mai idan gani. Mai hankali yake fahimta suna da sansani. Akwai da babu ko wadata ba sa da magani. Ilahu shi ya ƙage gaibu ba za ta canji ba. Duniyar ki ce Jawahir, ki daina tantama. Lokacin ki ne Jawahir, ki dinga takama. Zuciya idan ta kamu ta san gurin zama. Sosai ya mamaye cikinta ba za ya gogo ba.
Allah ya baka rai, bismillah.
Sannu da zuwa.
Yawwa 'yan mata, sannin ki dai. A a a, dakata. Yarima ba a ko'ina yake shan abu ba ko ci. Baya zuwa bakunta a bashi abu sai a cikin gida. Kin fahimta? Mun gode, ajiye.
Tun da kuka zo bai yi magana ba. Ko dai kurma ne?
To, gaskiya ba kowace magana Yarima yake ba, sai mai tsada kuma mai matuƙar muhimmanci ita Yarima yake.
Ke ce wanda ya zo gani?
Au, haka Allah ya yi shi? Ya kuwa kyauta. Ni ce.
To, Allah sarki ran ya daɗe, ran ke daɗe. Kin san su iyayen ƙasa in suka zo guri sai dai ki musu hiras. Kin fahimta ko? Da haka yana jinki.
Ni kuma? Cabɗijan.
Yana da kyau ki tattara komai ki aji. Idan Yarima ya tafi sai ki abin da yake gabanki. Kin fahimta ko?
Kai, wai kai ina ruwanka? Cakwaikwaiwa sarkin zance, ka bar shi mana ya yi magana da kansa. Shi da ya zo neman aure?
Na fa gaya miki, Yarima ba fa kowace magana yake yi ba, sai mai matuƙar muhimmanci, kin fahimta?
To da kai kenan za mu yi zancen.
Haka Allah ya ƙaddara miki.
Ba zan iya ba in har shi Yariman ba zai magana ba. Lokacin da kuka ƙyasta za ku tafi, kuna iya tafiya.
Ke a hirɗinki, Yarima ya fi ƙarfin wulaƙanci duk wata mace.
Ni ban wulaƙanta shi ba, ba kuma zan wulaƙanta shi ba. Magana ce dai ba zai ba, ni ma na ja bakina na yi shiru. Ai ni zan ce ma ya wulaƙanta ni.
Haka rai.
Ƙyale ta. Ba ma wulaƙanta mata.
Haka ne ranka ya daɗe.
Saboda suna da kima da daraja a wurinmu.
Ƙwarai da gaske.
Kuma duk mai wulaƙanta mace bai san darajarta ba.
Ƙwarai da gaske yallaɓai.
Ka jira ni a waje.
To Allah ya baka rai. Ka fito lafiya.
Tun da nake babu wata mace a doron duniya da ta yi min kwatankwacin abin da kika min. Wannan abin ya ƙara miki daraja da kima a idanuna.
Ban so na samu daraja a idanunka ba, domin ni nawa idanu ba abin da suke kallo da daraja sai abin da suka sa a gaba.
Yanzu me kika sa a gabanki?
Ba abin da ya shafe ka ba ne, saboda haka ba sai ka ji ba, ranka ya daɗe.
Haka ne. To amma ko menene ai ba zai hana aure ba, ko?
Haka zalika haƙuri ma baya hana kowace zuciya samun nutsuwa.
Da alamu zuciyarki bata karɓi baƙuncin da na zo da shi ba.
Na yi duk yanda zan yi na ga na shimfiɗa maka shimfiɗa a cikin zuciyata, amma na kasa.
Me kike nufi?
Ina nufin ba zan maka ƙarya ba, ko da ka shiga cikin zuciyata, a kan ƙaya za ka zauna.
Ƙarya kike, baki isa ba. Na fi ki kuɗi, na fi ki mulki, na fi ki daraja a idon duniya. Ni ne ya cancanta in ce ba na son ki, ba ke ba. Kuma ki je ki tambayi mahaifinki inda ya durƙusa a gaban mai martaba yana neman irin gidanmu. Ina so ki sani, mun wuce wulaƙanci.
Allah sarki, baka fahimce ni ba. Ba haka nake nufi ba. Wai dama haka soyayyar nan take? Kowa sai isa da izza da ɗagawa da jiji da kai? Kai, ba zan iya ba.
Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Haba, ya albarka. Ina nan ina ta sauraron zuwanki, abin duniya duk ya ishe ni. San ka ce adam mai gona, yabanya Allah ya fishe ki fari. Har ya tafi? To ya kika gan shi? Na san dai wannan dai zai miki. Alhamdulillahi, kin ga shi kenan, kin zama Fulani. Sai ki ji daramu ana bugawa 'ya'yanki algaita.
Ammi kenan.
Kamar ya Ammi kenan?
Na yi ƙoƙarin in ga na ya samu matsayi a zuciyata, amma hakan ya gagara. Yana da wulaƙanci, ga jiji da kai, ga bashi da yawan magana. Kuma ma ko mun yi aure, ta yaya zan samu damar hira da shi har ya san menene matsalata? Ammi, ni gaskiya ba na son shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi walhamdulillahi. Wala ilaha illallah, Allahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lalle akwai matsala a tattare da ke. Yanzu tsakaninki da Allah, dan sarkin maye da kika wulaƙanta shi.
Wulaƙanci kuma, Ammi?
Wace irin mahaukaciya ce ke? Me yake damun kwakwalwarki? Kin san wanda kika wulaƙanta kuwa? To ki sani wannan ya fi ki so dubu, ubansa mahaifinsa ya fi mahaifinki so dubu.
Alhaji, me ya kawo wannan maganar kuma?
Saboda ta wulaƙanta ɗan adam. In kuɗi da matsayi take tunƙaho da shi, ya ninninka ta. Dan me za ta wulaƙanta shi? Me take gadara da shi?
Amma Alhaji, ya kamata ka tsaya ka ga inda maganar nan ta sa gaba. Hakan da kake ba shine mafita ba. Tunda ba ta son shi, sai a nema mata wani. Ko kuma kana so kai mata auren dole ne?
Yi min shiru! Na fahimci ke ce kike ɗaure mata gindi duk abin da yarinyar nan take. Don haka na fahimci matuƙar ranku bai ɓaci ba, ba za mu shirya ni da ku a gidan nan ba. Ina zuwa, saurare ni.
Ai dama na san za a rina. Wai an saci zanin mahaukaciya. Ke me yasa kika furta masa haka?
To amma Ammi, ya zan yi?
Ai ba haka ya kamata ki ba, Jawahir. Idan har bai miki ba, ba wulaƙanta shi ya kamata ki ba. Sai ki fitar da wanda kike so. Ina amfani irin wannan?
Da wannan bakin cikin da kike sa ni, gwanda in yi maganin ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Alhaji, kisan kai zaka yi?
Ke ma zan da kanki ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarfe 3n dare. Abba zai kashe ni.
Wato wani abu da baki gane ba, baki da wani gata. Kullum ake ta faman nan da ke, ina ƙara jaddada miki baki da wani gata ko wani mutunci da ya wuce auren nan. Kin ce ke ba za ki ci gaba da karatun nan ba. To ba za ki ci gaba da karatun nan ba, iya nan kika tsaya, to shikenan sai ki zauna ki miƙe ƙafa a gida? Ba za ki aure ba? Kuma ko da kin ci gaba da karatun, duk matsayin da za ki kai in baki da aure na banza ne. Kowa izo bai iya ba, ba kya son wancan, ba kya son wancan, to ya me kike nufi ne?
Ammi, ba ku fahimce ni ba ne, ni fa ba aure nake gudu ba. Ni da ban taɓa yin saurayi ba, ta yaya lokaci guda za a ce in fito da wanda zan aura, Ammi? Sanin kanki ne kin san ba ni da kowa.
To dakata, da za ki ce baki da kowa. Ina waɗanda duk ake turo miki, za ki ce cikinsu kaf babu wanda ya miki ne?
Babu wanda ya dace da aurena a cikinsu. Kowa da irin matsalar da yake zuwa mun. Na tabbata ke ma za ki so ki yi alfahari da zaɓin da na yi. Ba wai irin zaɓin da zan zo in dinga da na sani ba.
To kada Allah ya sa su dace da auren naki. Ni dai ina ƙara jaddada miki, idan har kika bari lokaci ya ƙure miki, to kin san dai mahaifinki ko zai iya aura miki wanda ya ga dama. Saboda haka kar ki zargi kowa, ki zargi kanki.
Auren dole za ku mun, Ammi?
Ba auren dole za a yi miki ba, har yanzu kina da dama wajen zaɓen ra'ayinki kafin mahaifinki ya dawo nan da gobe.
Gobe kuma?
Zancen kike so? Na gaya miki ki tashi ki bani guri, ki je Aisha tana can a ɗaki na baro ta tana jiran ki. Yarinya ana faman baki kina ƙin karɓe? Wannan bai mun ba, wannan bai mun ba. Wannan wani irin shashanci ne.
Wai ke dan Allah Jawahir, me yake damun ki ne? Kina da kyau, kina da ilimi, kina da hankali. Kina da ilimin addini, amma kuma a ce wai ba za ki aure ba, to me ya rage ki da shi? Gaskiya ya kamata dai a ce kin yi aure. Bari ki ji in faɗa miki, wallahi gata ake miki.
Idan dai har gata ake so a yi min, to a bar ni in gama abin da nake yi. Sannan kuma a bani isasshen lokaci. Haba Aisha, Ya za a yi a ce in fito da saurayi a lokaci guda? Ai ke ma kin san ni bana kula kowa.
Ai a cikin ido ake tsawariya. A hakan ya zaki san yadda zaki ki. Amma dai wannan matakin da kika ɗauka ba hanya ce wadda za ta ɓullar da ke ko kuma ta haifar miki ɗa mai ido ba.
Duk yanda kike tunani Aisha, wallahi na yi. Har yanzu ba a yi namijin da zai shiga raina ba, bare kuma har mu yi aure. Kin fi kowa sani ko a ƙawaye ni bani da wasu ƙawaye illa ku biyun nan, daga ke sai ni sai ba. To amma dan me ke ma za ki takura mu?
Ba takura ba ce ba Jawahir. Mata da dama da za su sami irin damar da kika samu, da sun yi amfani da ita.
To wai ke da kike tada jijiyar wuya, ke me ya hana ki yin auren? Ina ce ke karatu kike so. Oho, sai ni za ki raina wa hankali ko?
Ok, to ni dalilin karatu ne. Ke kuma meye dalilin ki na ƙin yin aure?
Saboda ni ban shirya soyayya ba, ban shirya aure ba. Ke ni fa na kira ki ne don ki taya ni in kashe wutar da aka cinno min. Sannan kuma ki bani shawarar da ya kamata. Ba wai ki goyi bayan su ku takura min ba. Kin gane?
Allah sarki, ai in dai har wannan taron dangin shi kike gudu, to ki ɗaura ɗan ba, don babu ranar da zan fasa shi.
To shikenan, ni a bar wannan zancen. Idan Abba ya dawo gobe, ya zan yi? Ki ban shawara.
Ba ni da wata shawara da zan baki, wadda ya wuce yanzu kuma sai dai ki shirya komai da kanki.
Ke, ba na son wulaƙanci, ina cikin tashin hankali, wallahi gobe Abba zai dawo, ya zan yi?
To dakata, yanzu me kike so ki ji daga gare ni?
Ki ban shawara yadda zan ɓullo wannan al'amarin.
To, a iya tunanina dai shawara ɗaya zan iya baki. Ko dai a samu saurayin gaskiya ko kuma a nemo na ofe. In ba haka ba kuwa, to akwai babban matsala. Tunda ya riga ya yi alƙawari matuƙar biki fito da miji ba, to shi zai fito miki da shi.
Saurayin ofe.
Shi ne dai amsar tambayar ki.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Salamu alaikum.
Barka da zuwa, barka da zuwa Alhaji. Barka da zuwa, barka da zuwa.
Masha Allah, Hajiya kin ga mun dawo ko?
Sani direba an sha hanya.
An sha hanya. Ai mun sha hanya. Ai wata ko Hajiya na zo na bai ga gari ba. Wata ko muna tafiyan nan. Can nake gaya miki mun yi tafiya ta tafiya. Sai ga barewa. Wuf ta tsallakon. Nake gaya miki sai na ɗauke kan motar nan. Ina ɗauke kan motar nan sai da na shiga kunya takwas.
Kai
Hajiya na yi ƙoƙari.
Kai, kaga.
To.
Ka je kan nan. Tashi ka tafiya ka je ka huta.
Hajiya ta ki lafiya. Hajjaju, mutanen Makka da Madina. Kai da gadi, zaka.
Akwai gudu, Hajiya.
Ya ɗauke ka ya dinga kai da gudu. To ba sai ka tsawatar masa ba?
Haba.
A ce ya sha gudu da Ca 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 ca.
Haba. Gyangyaɗi ya ɗauke ni kawai farka sai na ganni mun yi nisa da mun yi nisa.
Ka duba dai daga dira ya kama wannan sarbaɗi kamar wanda aka tambaye shi. Ca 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 ca. An ce kuma ya tashi ya je wai ya ce in ka fita ya dawo.
Wai
Yanzu dai tukuna bari in shiga in kawo ma ruwa ko?
Gajiya, ƙwarai da gaske. Kai.
Wa alaikum salam. Mun dawo?
Ragon azanci. Ban taho da kofin ba, bari in je in ɗauko kofin.
A'a, bashi.
A washe?
Sai bai na autana ne bashi.
Alhaji kenan auta? Autanka kenan, to na ban maka. Auta yana makaranta bai taso ba. Kai wannan ruwan Alhaji ɗan taya ni.
Salamu
Kofin ne kuma ban ɗauko ba? Bari in koma in ɗauko.
A'a, ƙyalen da ƙyalen da na ma sha ruwa a hanya yi. Ina Jawahir?
Jawahir tana ciki. Kuma ka san wani abu da yake tana can ciki, duk wannan ca-ca-ca ɗin na Sani bata ma san me ake ba, da yanzu ka ganta.
Tana ciki.
To a tambaye ki, bayan tafiya ta Yarima ya zo?
Ya zo.
Masha Allah. To ya suka yi?
Gaskiya Alhaji, ni dai ban san komai ba. Don kuwa bata gaya mun komai ba.
Wato ba ki san komai ba. To garin yaya ba za ki tambaye ta ba? Kin san irin waɗannan ba a wasa da su wajen haɗa zuri'a.
Assalamu alaikum. Abba, sannu da zuwa.
Yawwa. Yawwa, Jawahir.
Ya hanya?
Alhamdulillah. Yawwa. Ya kuka yi da Yarima ne?
Abba, wani abu ya ce na masa?
Ba wannan na tambaye ki ba. So nake ki gaya min yadda kuka yi da shi.
Abba, tun da ya zo bai yi magana ba, na ba shi abin sha ya ƙi sha. Na gaishe shi bai amsa ba. Shi ne na tambaye shi me yasa yake haka, kawai sai ya fara faɗa. Wai shi inda ya san ni ce ma ba zai zo ba.
Ƙarya kike yi, ba haka aka yi ba. Daga jin wannan magana taki, ƙarya kika shimfiɗa mu.
Wallahi Abba, ba ƙarya na mishi ba, har sai ya ce ma wai da tsatson sai ya aure ni. Gwara ya mutu bai yi aure ba.
Na ji. Iya abin da ya faru kenan?
Eh.
To ba komai. Na ji hukuncinki. Sai ki jira nawa hukuncin. Ko? Tashi ki je.
To, amma Abba.
Dakata ke! Ba na son jin wani abu da gurinki. Na ji iya abin da nake son ji. Saboda haka tashi ki tafi.
Ba komai, ai maso gafiya shi ke ɗana tarko, kuma har ya jira tarkonsa ya kama.
Da Allah ka ɗan yi haƙuri na ɗan jinkirin da na yi. Ga shi ka zo daidai lokacin da nake yin abu mai muhimmanci. Ya za a yi?
Aƙalla a ƙasar wannan shine zuwa ta ta uku. Ko ban taɓa samun lokacin ki ba. Dan Allah ki yi haƙuri ki saurare ni.
Tsakaninka da Allah, abin da ya dame ka ka zo yi ko kuma wanda bai dame ka ba?
To abin da ya dame ni mana.
To haka zalika ni ma abin da ya shafe ni zan yi.
Duk inda kika ce.
Ni ya kamata in bar abin da yake gabana ko kuma kai ya kamata ka bar abin da yake gabanka?
Shikenan. Zan iya samun lambar ki?
Ka yi haƙuri, ba za ka samu ba. Don wannan wayar da kake gani ko layi babu a cikinta. Don haka ba za ka samu ba. Ina zuwa.
Duniyar ki ce Jawahir, ki daina tantama. Lokacin ki ne Jawahir, ki dinga takama. Zuciya idan ta kamu ta san gurin zama, sosai ya mamaye cikinta ba za ya gogo ba.
Sani!
Am!
Ka gani?
A'a, Hajjaji, baka fitowa.
Sannu.
Ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya ƙalau. Lafiya.
Ya hajiyar?
Tana nan ƙalau ƙalau.
Ma to madalla.
Da Allah ka ga charging point ɗin wayana ne ya lalace, baya yin caji. Na ji an ce a nan farm center ana gyarawa.
Eh.
Shi ne da Allah ka kai a gyara min.
Ai hajiya ba sai an je farm center ba. Nan ba akwai ire mai gyaran waya. In dai gyaran waya ne a nan unguwar ai shi ake kaiwa. Sai a zagayan Allah da a miƙa bar ba komai.
Ok, to da Allah ka bashi gashi sai ka bashi.
Ah, haba hajiya.
Da arziki da
Ai ba sai kin bada kuɗi? Ai ba sai kin bada kuɗi ba.
A kar ka damu, karɓi, ba matsala.
akasinsa ga mai idan gani. Mai hankali
A'a hajiya ki bashi.
Kar ka damu, karɓi.
yake fahimta suna da sansani, akwai da babu ko wadata ba sa da magani. Ilahu shi ya ƙage gaibu ba za ta canji ba. Duniyar ki ce Jawahir, ki daina tantama. Lokacin ki ne Jawahir, ki dinga
Zan so ki bani dama na aure ki.
zuciya idan
Don na jima ina neman wannan dama a cikin rayuwata.
Ai shi aure nufi ne na Allah, mutum ba shi yake yanke wa kansa ba. Idan haka ne mafi alkhairi, Allah ya tabbatar mana.
Amin. Na ji daɗin wannan addu'ar taki. Sai dai wata hanzari ba gudu ba.
Ina jin ka.
Da yake na riga na shirya aure, ni kuma ɗan kasuwa ne ba mazauni ba. Idan za ki amince, me zai hana mu yi aure? Sai mu bar ƙasar mu tafi inda nake kasuwanci. Sai mu je mu ci gaba da rayuwar mu a can ko?
Ikon Allah, ko sunanka baka gaya min ba sai maganar aure?
I'm sorry, na manta. Sunana Habib Datti.
Allah sarki, suna mai daɗi. Wato Habib, gaskiya ka bar maganar aure da wuri haka. Mu ɗan ƙara jira zuwa shekara 1 zuwa sama, sannan mun fahimci juna.
Haba Jawahir. Shekara 1, to me za mu zauna mu jira zuwa shekara 1?
Fahimtar juna da sanin halayyar juna. Na tabbatar muna da wasu halaye wanda dukkanmu ba mu san da su ba. To mu fara sanin su tun a waje kafin a yi aure don gudun samun matsala.
Ban tare numfashin ki ba. Ni ina son ki da dukkan halayenki. Ko naman jikina za ki dinga yanka, kina ci. Ni ba zan taɓa gajiya da ke ba. Ki amince min. Na shirya rayuwa da ke a kowane irin yanayi.
To in gaya maka gaskiya ko in bari duniya ta gaya maka?
A'a, ki gaya min.
To abin da kake buri ba zai yiwu yanzu yanzu ba. Ko dai ka haƙura mu yi soyayya mu fahimci juna, ko kuma ka haƙura gaba ɗaya.
Wai ke wata irin mace ce da kike ji da izza da jiji da kai? Wai me yake faruwa ne?
Subhanallah. Wannan ba halayena ba ne, gaskiya ne nake faɗa ma duk ɗacinta.
Ba zan iya ba.
Faƙat, haza wa salam, sai mu yi haƙuri, dama ni ban gayyace ka ba.
Tabbas ba ke kika gayyace ni ba. Ba yana nufin na walaƙanta kaina ba ne.
Ni ma ba zan wulaƙanta ka ba, kuma ni ma ba zan bari ka wulaƙanta ni ba.
Shit!
Kai dakata, kar ka sake ka sha mana sigari a cikin gida. Shin baka san cewa hukumar lafiya kullum suna gargaɗi akan masu shan sigari cewa za su iya mutuwa da ƙuruciyarsu ba?
I'm sorry. In raina ya ɓaci ne bana control. Sai in na samu na sha sigari.
Ok, ai na gani. In ka fita za ka iya shan abarka, amma ba a nan gidan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu Alhaji, irin wannan al'amari. Duk ka damu kanka a gan maganar yarinyar nan. Yanzu ka duba ka gani a cikin gidan nan namu, wai a ce masoyan Jawahir 'yan daba, wai ƙarshe har da mai riƙe bindiga. Duk dan ka ɗaga hankalinka ne ka damu akan yarinyar nan sai ta yi aure. Jawahir ɗin gaba ɗaya nawa take?
Kin gama?
Na gama.
Na fahimci Hajiya ke ce kike ɗaurewa Jawahir gindi kar ta fitar da mijin aure.
Dama ita uwa ai ba ta fita. In ɗaya abin kirki sai ka ji shiru ubansa ne, amma in dai wani abu na ba daidai ba kuma a nan sai a ce uwa ce. In aka ba a sanni shi al'amarin auren nan lokaci ne, in Allah ya kawo lokacin shi kenan, amma duk ka damu sai gayya gayya ne suke zuwa mana gida tun ana samun na kirki har kuma wasu irin baragurbi sun fara zuwa.
Ke fa ke nake magana. To ku tsaya ku ji. Yadda na ba ku dama a farko na kawo 'ya'yan kirki duk ta ƙi yarda da su.
Don Allah Abba, kar ka ga laifina. Wallahi duk waɗanda suke zuwa cikin gidan nan babu wanda ya cancanta da ya zama mijina.
Kuma da akwai dai wanda ya cancanta, yanzu dai waɗanda suke zuwa kuma ba su cancantan ba.
Wannan ya rage naku. Yanzu ni zan ba ku zaɓi. Cikin biyu dole a yi ƙwaya ɗaya.
Ka ƙara haƙuri Alhaji. Tsakani da Allah lokacin da ka ɗiba ya yi kaɗan. Ka ƙara mata haƙuri.
In ƙara ba ku lokaci ya zo shi ma ya shige ba tare da kun yi ko ɗaya ba.
Bayan Allah ya dama Alhaji, wannan lokacin ma ba za ta kai ga haka ba insha Allahu. Allah huci zuciyarka.
Kamar Jawahir a ce har yanzu ba za ta yi aure ba. Ke da kanki Hajiya kike goyon bayanta.
Da ni kuke zancen.
Assalamu alaikum.
A'a, maraba.
Yaya? A'a, Hajjaju.
Manyan mata.
Manyan mata ku ne manyan matan ai.
Za ki tafi?
Da yaya sannu.
Sai ki koma makwabta.
Jawahir.
Makwabtan Alhaji.
Ba magana na ganki a murtuke. Sarkin fushi. Hajiya, akwai abin da yake damunta.
Ai babu abin da yake damun yarinyar nan. Kawai dai wani irin wulaƙanci ne a cikin ranta.
Haba Hajiya, a ce mace kamar Jawahir son kowa ƙin wanda ya rasa, a ce tana gudun maza?
Kai, ina. Kawai dai shegantaka ce irin ta 'ya'yan zamani saboda ta ga mun damu akan ta auren nan shi yasa. Kamar yadda kika ce son kowa ƙin wanda ya rasa, har ana son nata, ita ce take ta ruwan ido ta rasa wa za ta tsayar.
Gaskiya akwai alamar tambaya. Ni dai a tunanina ina ganin aljanu ne suka auri yarinyar nan.
Aljanu kuma?
Ƙwarai kuwa.
Kai, ai ni ba zan taɓa yarda da magana aljanu a tare da wannan yarinyar ba. Ni ban ga wani alamar wani aljani a tare da ita ba. Kawai ki yarda shegantaka ce da rashin kan gado irin na 'ya'yan zamani.
Ai babu maganar shegantaka a gun Jawahir. Hajiya, kin san yanzu me za mu yi da ke? Kira ta ta zo kusa da ni.
To akwai wata fahimta ne da kika yi mata bayan irin wacce muke mata?
To ai kin san cewa kowa da irin basirar da Allah ya mai kuma kowa da irin baiwar da Allah ya mishi.
Bari in kira ta a waya.
Jawahir, me yasa ba kya son aure?
Ba komai. Ba komai haka kawai ni kawai ban shirya ba ne.
Gidanku na ce. Jawahir, sa idonki a idona. Ba za ki kalle ni ba? Magana nake miki. An gaya miki aure shiryawa ake yi? Aure ko ba a shirya ba yinsa ake yi domin a raya sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kuma domin ka zama cikakken mutum mai kamala. Ko biki san cewa aure shine cikar kamalan mace da mutuntakarta ba?
Na sani.
To me yasa ba kya son ki cika wannan kamalan?
Ni fa ba cewa ne ba zan ba.
To na ji zaki yi, amma me yasa duk wanda ya fito ba za ki tsaya ku fahimci juna ba sai ki guje shi?
Anti ni fa duk wanda suke zuwa ba laifina ba ne. Daga mai nuna izza sai mai taƙama da kuɗi. Kina gani ma fa wani har da bindiga ya zo.
To idan duk waɗannan ba su cancanta ba, shi kuma ɗan gidan sarki da aka ce ya zo wajen ki fa.
Anti don Allah a bar maganar nan ni wallahi bai mun ba.
To kina yin mafarke-mafarke ne na ban tsoro? Ko kuma wani namiji ya zo miki a mafarki kin yi aure da shi? Ko kuma kuna soyayya?
Soyayya kuma? Ni gaskiya babu.
Kuma anya ba baki da lafiya ba?
Ni fa lafiya ta ƙalau wallahi ba abin da yake damuna.
Tabɗijan. To tashi ki tafi. Hajiya, abin da nake zargi akwai ƙamshin gaskiya a ciki.
Kamar yaya?
Kamar abin da na faɗa miki. Wallahi yarinyar nan akwai tambaya a kanta. In dai harsashe na ya tabbatar min da abin da nake faɗi, to wallahi aljanu ne suka auri yarinyar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Auren aljani kuma?
Ƙwarai da gaske. Amma fa ba cewa na yi wai tabbas ba. Harsashe nake yi. Har in dai Alhaji zai amince, me zai hana a kai ta da Margo wajen wani malami?
Ruƙiyya ko Fatima? Wani ƙauye ne wannan da Margo? A ina ike? Ni ban ko taɓa jin sunan wannan gari ba. A nan malamin yake?
Ƙwarai da gaske. Wani malami ne a Damargu, kuma in Allah ya sa an dace, Allah kuma ya hore mishi. In dai zai yi ruƙiyan nan, in dai harka ta aljannu ce sai an dace.
Iko sai Allah, wannan irin al'amari. To, Zan gaya wa Alhaji.
Ya kamata Hajiya, ni fa kin san bana son sanyin jiki. Ga Alhaji can a falo yana jiran ki. Ya kamata a yi ƙoƙari a taimaka ma yarinyar nan, domin kin san ciwon da yake damunta ciwo ne na gaske, sai an tashi tsaye da addu'a.
Wai kina nufin yanzu yanzu?
Hajiya kenan. Matsala ta da ke akwai sanyin jiki, Hajiya.
Ba zance ne na sanyin jiki ba Alhaji, in ba dan ke kika zo da wannan zancen ba kaf duniya ba wanda zai nufe shi da wannan maganar ya yarda. Ina baki kina kin karɓa.
Ba za ki faɗa min haka ba. Alhaji in dai akan wannan yarinyar ne kin sani babu abin da ba zai yi ba.
To shikenan, magana aljani ruƙiyya.
Ni dai tashi ki tafi, tashi kawai ki tafi wajen Alhaji. Ki je ki same shi ku yi magana nan.
To shikenan, bari in je, yadda kika ce haka za a yi.
To shikenan.
Mai gida ta biyu.
Hajiya ta kaina.
Alhaji, wata magana ce na zo mu yi da kai. Wata magana ce na zo maka da ita mai mahimmanci wacce ƙanwarka Fati ta zo da ita.
Me ya faru? Me ta zo da shi kuma? Allah isa dai ba maganar kuɗi ba ce.
Ba magana kuɗi ba ce gaskiya, magana ce akan Jawahir.
In dai don wancan alfarmar da kuka nema ne, na ƙara muku lokaci. To da Allah ina so in gaya miki, in dai wannan zancen ne ya kawo ki, da Allah tashi ki ban guri.
Ba akan wannan magana ba ne Alhaji.
To wacce magana ce? Ina sauraron ki.
To, bayani ne ta zo da shi a game da abin da yake Jawahir take fama da shi. Ita a nata tunanin tana ganin kamar yarinya akwai wani abu da yake damunta. Kuma ni na fuskanci maganarta kamar da ƙanshin gaskiya, wanda gaba ɗaya ni kaina tunanina bai kai nan ba. Eh to, ni ma dai na ɗan jinjina maganar. Cewa ta ita ga dukkan alamu yadda take kallon Jawahir kamar tana fama da matsalar aljanu. Wai kamar ko aljani ya aure ta ko dai gashi nan dai haka irin wannan abubuwan. To gaskiya ni ma dai da ni ban ɗauki abin gaskiya kamar da wani muhimmanci ba. Shi ne ta ce ita dai ta fuskanci akwai wannan matsala a tattare da yarinyar.
To, alhamdulillah. Wato abin da nake tunani kuma kun fara kenan. Haba. Ai tun da Yarima ya zo gidan nan, yarinyar nan bata saurare shi ba. Na ce anya lafiyar yarinyar nan ƙalau kuwa? Sai da wannan tunanin ya zo mini. Anya ba matsalar iska akan yarinyar nan?
Ko sai Allah. Amma kuma ni sai ne tunanin kamar ba za ka yarda ba. Ashe kai haka hasaso hakan, ni kuma ban taɓa tunanin haka ɗin ba. Gani kawai nake kamar shegantakar ta ce.
Hajiya, me ta ce miki game da haka?
To shine ta ce akwai wani malami a wani gari wai ko da Margu, wai yana yin ruƙiyya amma aljanin ne yana fitar da su. Shine ta ce in gaya maka ka ba mu dama mu je a kai ta.
Ai kuwa na taɓa jin sunan wannan garin da Margu ko? Ƙwarai na taɓa jin sunan wannan garin. Yanzu da me da me kuke buƙata?
To ai babban abin da ake buƙata na farko dai dama ka yadda ka amince, to shi kenan. To kuma sauran kuma dai kawai a ba mu mota kawai mu kama hanya sai mu je ɗin. Da ɗan abin da za a ba shi malamin na sadaka.
To wani hanzari ba gudu ba, Hajiya. Yau da gobe kin san ina da zirga-zirga. Jibi kuwa in Allah ya kai mu, zan ba ku direba da mota sai ku tafi.
Masha Allah, to hakan ya yi. Ubangiji Allah ya dafa, Allah ya shiga lamarin. Yanzu abin da za a yi, bari in je in sanar da ita.
To kin san me zai faru? Kin san larura ta yunwa. Ki yi ƙoƙari kin je sai ki kawo min abin da zan.
Ai abinci Alhaji an riga duk an haɗa, kawai bari in je in mata wannan bayanin don hankali ya kwanta, don duk a ɗaɗɗar muke tunanin ba za ka yadda ba. Bari in je in na dawo sai a haɗa.
Ga wani na fito ba waya.
Au, kuma ni ma sai ban taho miki da ita ba. Kina nan ashe, na fito falon sai na ga ban ganki ba.
Ina nan. To alhamdulillah, na ga kina fara'a.
Yanzu dai ni abin da nake so in gaya miki, da ƙyar na samu dai na shawo kan Alhaji ya yarda, amma fa shi ma dan fa kina ke ce. Dan babu wanda ya isa ya kawo Alhaji zancen wai yarinya aljani ya aure ta, wane ne wane ne, magana aljani da gidan malami ko boka. Alhaji ba zai yarda ba, amma da yake ke shalelarsa ce. Sai ce ai to shikenan.
Shi yasa nake son yaya ai.
Allah.
In dai zan kawo kuka na sai ya cika min burina.
Ai kuwa.
To alhamdulillahi. To amma yanzu yaushe za a je?
Duk tunaninmu bai kawo nan ba, amma da aka gaya masa kuma sai ya gamsu ya ce to shikenan, ba a san inda dace yake ba.
Na'am.
Yanzu ya ce ba gobe ba sai dai jibi.
Kai. To, amma ba damuwa da yau da goben ai da Allah ne yake yin su. Allah kai mu jibi.
Duk ɗaya ne a gurin Allah, ba mu
Ba matsala. Allah Ubangiji ya ba mu abin da muke nema.
Abu na baro shi, bari in je na shirya abinci in je in.
A'a. To ni ina nawa abincin?
Na ki abincin? Ke sai an kawo miki a?
Maimakon kuma ki taho min da shi na?
A ke yanzu na abinci ma kike jira? In shiga in kai wa babban, ke kuma in kawo miki.
Awo. Ke fa matsala ta da ke kenan in fa baki hankali ba zan sa ya ƙaro uku.
In kina da buƙata ki je kicin ki ɗiba.
Uku zan sa ya ƙaro.
Ah, kuma ni gida na riga na siya da kuɗi na ko guda nawa kika ka.
Haka kika ce?
To me za su taya ni shara da wanke-wanke za su?
Allah hajiya kar ki cika baki. Alhamdulillah Allah na gode maka. Dama yarinyar nan wallahi ni ina tausayi.
Kai. A'a. Wannan al'amari.
Kin ga.
To me kenan?
Zan baki labari.
Alhaji Shema alkhairi.
Amin dan isar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ke dai ci sallallahu alaihi wa sallama.
Na ga wancan tsama-tsama na ji lemun ne nake tsoro sai ta min da olsa.
Allah ya ƙara annabi wasila da farila.
Amin dan sayyidul wujud.
Ƙara mana son manzon Allah. Kai.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Alaikum assalam.
Wai da ba kina cikin baki tafi ba?
Wallahi sai yanzu na gama shiryawa yanzu zan tafi.
Ai ya ɗauka ma kin tafi.
‘Yan mata ina kuma za a je?
Wallahi zan je gyaran gashi ne tare da kitso.
To Allah ya kai ki lafiya da ke lafiya. ‘Yan mata iyayen kwalliya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Amma dai za a fita a yi ƙoƙari a yi addu'an nan, a yi azkar. Kin ji ko? Ta fita gida.
Ba insha Allah, insha Allah.
Yawwa, Allah ya tsare.
Ki gaida gida Ami, sai na dawo.
To shi kenan sai kin dawo.
To shi kenan. A da lafiya.
Kina ƙoƙarin addu'o'i ne.
Ba laifi gaskiya. Ina sarki.
A, Ami, nan kenan.
A'a.
A, Anti Fati.
Ta goga.
Na wuni.
Manya-manya ya garin.
Lafiya lau wallahi, kin zo kenan.
Wallahi. Eh, na shigo.
Na kuna barin ɗan taɓa ni ma.
Ah, Allah ko?
Ka san wani abu? Ai tun da ta zo in gaya ma ko tambayar ka ba ta yi ba.
Kai Hajiya, kar ki haɗa ɗa da uwa.
A'a, a'a to.
Ha ba da Allah. Wani irin ban tambaye ba.
Ta tambaye ka ba.
Haba Anti Fati, dai na muke da ke?
Haɗa mu za ta yi da kai, kaji ba a haɗa ɗa da uwa.
Ah. Ko ba ya bar da daɗin.
Kai lemun ya yi zaƙi, na yi sa'a.
Bari ma, bari ki gani ma in ƙara masa.
Kina shagwaɓa shi da yawa. Kina shagwaɓa ɗan nan nawa fa. Kina ji da ɗan nan nawa. Me yasa ake daɗa burge ni?
Ai kuwa.
Kin san sai da na natsu sosai na ƙare mata kallo. Na fuskanci akwai abin da yake damun yarinyar nan.
Kuma kin ga fa haka ne. Ni kaina yanzu lalle ilalla na tabbatar akwai matsala, akwai abin da yake damunta. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi.
Ai Hajiya ba za ki gane ba. Wannan abin duk cikin sharrin su ne. Dan su suke gigita mutum duk ya fita cikin hayyacinsa.
To, Allah dai ya ba mu mafita.
Amin.
Yau, kina min maganar mai maganin nan. Wai garin ma yana da nisa ne?
Maganan gaskiya ba zai yiwu mu je mu dawo a ranar ba. Domin kin san nisan garin kuma can ne kusa da Nijar. Kuma kin ga daga nan kamun a je Katsina ma aiki ne. Bare a ce an dosa Nijar.
Iko sai Allah ya ce za mu yi kwanan ƙauye kenan.
To Hajiya, kwanan ƙauye wani abu ne? Ai ba wani abu ba ne. Tunda dai in dai buƙatar mu za ta biya ai mu ba mu da matsala.
Allah ya ba mu sa'a da nasara.
Amin dan sayyidul wujudi.
Da ya fi jahiri arziki ko kwa hali wanne zai fi riba?
Da arziki da akasinsa ga mai idan gani. Mai hankali yake fahimta, suna da sansani. Akwai da babu ko wadata, basa da magani. Ilahu shi ya ƙage gaibu, ba za ta canji ba. Duniyar ki ce jawahir, ki daina tantama. Lokacin ki ne jawahir, ki dinga takama. Zuciya idan ta kamu ta san gurin zama, sosai ya mamaye cikinta.
Ya ai daidaita. Na ga wancan mai motar Civic kamar fa mu yake bi.
Mu fa magana kawai garga ne. Na fahimci haka tun da farko wallahi tana shigowa na fahimci haka.
Mu kuma?
Gaskiya ban yadda da wannan binmun da yake yi ba gaskiya. Ba za a irin wannan wasan da ni ba. Mu je wani lungun mu tsaya ya zo ya illata mu. Kaga in ka samu guri tsaya in sauka.
Malam, me kuma zan jawo maka? Ba abin da zai faru.
A kai gaskiya tsaya, ni ban yadda ba, tsaya in samu guri in sauka. Tsaya in samu guri zan sauka.
Wallahi ba abin da zai faru.
Kai hajiya, banda kawai in sauka, Allah ya tsare. Ya Alhaji sau ka tsaya in sauka mana. Ban yadda da mai motar nan ba fa. A hanyar lafiya a bita da shekara.
Da arziki da akasinsa ga mai idan gani. Mai hankali yake fahimta, suna da sansani. Akwai da babu ko wadata, basa da magani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai mashin wallahi mu yake bi.
Ƙwarai ma kuwa.
Dan Allah i sauri ka kai ni ka ajiye ni.
Wallahi in dai baki kika min gyaran gashi ba gaba ɗaya bana jin daɗin sa.
Wallahi haka suke cewa, shi yasa an bana gari, ki ga duk wanda ya zo zai ce miki fata na to bari in je in dawo. Sai ke ji to abin sai a hankali, zaman ne bai zai yiwu ba.
Ai wallahi ni yaran nan da ke zuwa in dai suka yi min bana jin daɗi.
Haka mutane suke ta complain wallahi. Jawahir, lafiya kika shigo haka da gudu?
Wani ne ya biyo ni.
Biyo ki aka yi, sai ka ce wata ke ɓarauniya?
Ya zan sani, tun daga bakin titi ake bina da mota kuma ban san ko waye ba.
Wallahi ni hakkin tsorata ne. Kawai daga gani ana bin ki da mota mutum baki san ma ina ga ma sauri yake zai je wani wajen kawai ki faɗo mana ki zo ki razana mu. Ni wallahi kin ɓata min rai. Ni ci gaba da gyara min dan Allah.
Abin ni kaina ya hargitsa ni.
Kun san me kuke cewa kuwa irin wannan zamanin mutum ya dinga binka a mota? Ba dole in tsorata ba, ai yanzu mutum ba abin yadda ba ne.
To ai tsoron naki bai amfanar da ke komai ba, in kuma kina tunanin tsoron mene? Me yake nufi da tsoron? Me yake nufi?
Ban sani ba, amma hanyar lafiya a bita da shekara.
Jawahir, jawahir nemi wanda ya fi jahir arziki ko kwa hali wanne zai fi riba. Da arziki da akasinsa ga mai idan gani. Mai hankali yake fahimta, suna da sansani. Akwai da babu ko wadata, basa da magani. Ilahu shi ya ƙage gaibu, ba za ta canji ba. Duniyar ki ce jawahir, ki daina tantama. Lokacin ki ne jawahir, Ki dinga takama zuciya.